Badala ko ƙofofin Kano. Badala ko ganuwa wata katanga ce ta hikima wanda mutane kan gina ta ta fuskar shingice gari domin hana abokanan gaba samun nasarar cin gari a zamanin yaƙe-yaƙe. Badala gini ne mai inganci a sakamakon kauri ko faɗi da ginin yake da shi. Badala ta shafe tsawon shekaru masu dama da aka wato ainihin assasa ta, kuma daminar shekaru ɗaruruwa sun dake ta, amma har yanzu kaso da yawa daga cikin badalar ko ganuwar yana nan a tsaye, kuma a cikin inganci, duk da cewa har saran ƙasa wato waɗansu mutane sukan yi daga wato ainihin badalar don suke sayarwa. Badala bata amsa sunanta badala ba idan babu ƙofar da za a rinƙa rufewa saboda dare, ko kuma hana shigar abokanan gaba ba don kaucewa barazanar kama garin.
Ita gadon ƙaya, shi sarkin ƙofa na da can, shi ne aka yi masa gado na ƙaya. Ina bakin ƙofa a kan kujera. Ƙofar tana rufe. Idan in dare ya yi ji motsi, to sai ya tashi sai ya duba ƙofar ko wani zai shigo abokan hari. Sai ya ga ba kowa, sai ya koma kujera ya zauna har gari ya waye. In ya samu baƙon ido, ɗan ɗakin nan da ake yi na cikin ƙofa, a nan ake tura shi a kulle sai da safe. A tura shi ofishin wakilin yamma.
Asalin ita ƙofar Duka Wuya da aka sa mata suna ƙofar Duka Wuya, lokacin kamar yadda aka gaya mana, sarkin ƙofar Duka Wuya ina da abokan wasa. So lokacin ba salary. Da yake ita ce gateway ta shigowa cikin Kano ko fita. So sarakunan a wancan lokacin a nan suke samun source of their revenue na samun kuɗi ko kuma kayan abincinsu. Sai aka ce akwai wanda abokin wasan sarkin ƙofa ne a wannan lokacin. Da izo shi yana ganin ai abokin wasansa ne. Saboda haka izo sai ce shi ba zai wuce amma ba zai ba da komai ba. Sai ce a'a, ai baka isa ba, ai sai ka bayar. Wasa wasa dai shine sai ya dake shi a wuyarsa. Da ya dake shi a wuya sai ce a to kai sarki, wannan ƙofar taka kuma ta zama ƙofar duka a wuya. First version kenan, kaso na farko kenan. Kaso na biyu kuma an ce akwai, da yake ita Duka Wuya waje ne na manoma. Akwai wani mutum wanda shine sarkin noma a lokacin. To irin giant ɗin nan ne, ƙato ne, shi baya ɗaukan kaya a ka. Duk nauyin damin dawa ko gero a wuya yake ɗaukansa. Saboda haka tafiya tafiya ana ɗaukanta, ana kiran abun, ana kiransa ɗauka wuya. Tafiya tafiya zamani shine har ƙofar ta dawo Duka Wuya. Daga ƙofar ɗauka wuya ana nan, ana nan shine ta dawo Duka Wuya. To kaga a nan sai mutum sai shi zai judging, shi zai wa kansa hukuncin wanne zai ɗauka a cikin tarihi.
Tarihin ƙofar Kabuga an gina ta 1617 to 1622. Tarihin ƙofar Kabuga yana da tsawo da yawa, saboda tun lokacin Sarkin Kano Muhammadu Alwali akwai mutum da ake kiransa Muhammadu. Malam Muhammadun nan, a lokacin ina wata unguwa a Aisami. Malam Muhammadun nan, a lokacin da matarsa ta rasu, saboda soyayya da ɗimaucewa, an tafi kai ta maƙabarta, shi kuma baya nan. Yana dawowa, da ya dawo aka gaya masa ai matarsa an tafi kai ta maƙabarta. Allah da ikonsa ya bi su maƙabartar. Ya je ya tarar za a saka ta. Shi ma sai dai ina neman ya bi ta saboda ya ɗimauce cikin maƙabartar, ai cikin kabarin. To daga sannan aka sa masa Malam Muhammadu Kabugawa Rami.
Daga nan aka samu sunan Kabuga waccan. Kuma a lokacin ba ƙofar da zaka shiga Kabuga ɗin nan sai ta wannan ƙofar Kabuga. Shine dalilin da aka samu mata sunan ƙofar Kabuga.
A tarihin ƙofar Dawanau, wannan hanya da muke a kai ita ce har Dawanau har Katsina. To wannan gari Dawanau ta nan fatakensu ko masu kasuwancinsu ta nan wannan ƙofa suke fita. Shi sa aka sa ƙofar Dawanau, da cewa ƙofar zuwa Dawanau, shine sai aka rage ta zama ƙofar Dawanau. Dawanau ɗin tana can a garin da ake sayar da masara da shinkafa da waye. Dalilin kafa ta wannan ƙofa dai, kakanninmu sun gaya wa iyayenmu, kuma iyayenmu sun faɗa mana. An yi ne saboda yaƙi da ake yi da aka kewaye Kano. Ana kewaye Kano aka samu ƙofar wannan ƙofa da shauran ƙofofin da suka kewaye wannan ƙofa guda 12 domin tsaro, don kowace ƙofa sarkin ƙofar shine mai tsaron wannan ƙofar, ba mai shigowa da izininsa.
Na farko, kafin a yi ƙofar gaba ɗayanta badala ce, babu ƙofa. To amma kasancewar jama'ar unguwar akwai gonakinsu a wajen gari, saboda haka akwai ƙofa wacce aka rarake ita ainihin wannan badala. Ta nan jama'ar gari suke fitowa daga cikinta ta hanyar rarrafe, su fita gonannakinsu su yi harkokinsu na noma. Bayan an girbe amfanin gona kuma a shigo da shi duk dai ta wannan guri. Saboda haka a wannan lokaci ana kiran wannan ƙofa ƙofar rariya.
Na'am, ita ainihin wannan ƙofar mata ta samu sunanta ne daga lokacin Sarkin Kano Alu. Domin a lokacin Sarkin Kano Alu ne aka kafa ita ƙofar mata. Kuma ainihi ba sunanta su ƙofar mata ba, sunanta ƙofar Mati. Shi Mati ɗin nan wani bawa ne na sarki. To a nan daga bayanmu inda muke akwai wani waje da ya kafa wata ceɗiya. To ita wannan ceɗiya ita ce ta zame masa kamar wajen zamansa. To saboda haka mutanen ƙauye daga ko'ina in sun zo sai ya zamana wajen hutawarsu ce. Kamar in sun zo da kayayyakinsu daga garuruwan da suka zo, to za su zo su baje hajarsu a nan wajen, mai siye ya siya, mai siyarwa kuma ya siyar. Saboda haka sai ake kiranta ƙofar Mati. To daga baya ta canja suna ta koma ƙofar mata. Kuma ita ƙofar mata an kafa ta ne a hijira ta 1499. Yau tana da kimanin shekara 515 kenan.
Kasancewar ita ƙofar Mazugal, da farko dai daga Lunkwi, ma'ana ƙofar ruwa a yanzu, Sarkin Kano Gajimasu lokacin da ya buƙaci ya kewaye Kano da badala da haƙin gwalolo, ya ɗauko haƙa tun daga Lunkwi yake shatawa, mahaƙa suna bin sa, yana shatawa ana haƙa ana ginin ganuwa. Shi burinsa domin ya kewaye ainihin ƙwaryar Kano wanda ya haɗa da Dala da Goron Dutse da Baƙin Ruwa don ya zama suna cikin ƙwaryar Fadala. Shine da aka zo ɓangaren gabas, ma'ana wajen ƙofar Mazugal kenan, ya tsaya a nan aka yi haƙa na aka yi ƙyaure aka yi duk abin da za a yi. Shine aka ba ta suna ƙofar Mazugal. Su ainihin sunan ƙofar Mazugal ya samu ne daga 'yan tagwaye ne ƙwaya biyu, 'ya'yan Kano Maƙeri, ma'ana su ne autansa, su haka da Lunkwi da Mazugal. Saboda haka Lunkwi sai aka sa mata suna ƙofar ruwa, ma'ana a yanzu kenan. Mazugal ita aka sa mata sunan Esther ta ƙarshe kenan. To kin ji da aka sami sunan ƙofar Mazugal.